Gaskiya hai, ina ta ina ma zan fara. Maganar ruwan nan ƙarfin ta ko ina ya fara, wallahi gaibu sai lillahi. Ruwan ne aka yi na ruwan sama, ruwan sama nan ba wai ruwa da yawa aka yi ba haka. Ruwan ma ya tsaya sai wajen mintin 40 zuwa awa 1 ne kawai daga from nowhere muka ga ruwa na zuwa pap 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 pap. So gidan ruwan nan ba wanda zai iya fada level din shi kuma ina ma ya fito, wallahi ba wanda zai iya ce.
To a nan ana iya cewa ruwan saman ne ya yi ƙarfi a wani wuri, ruwan ya zo ya afkawa Makwa ko a dam ne ya fashe?
Ina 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 ai ana tracing yayi ba ma gan dam da ya fashe ba, ana tracing ai yanzu kuma mu ba mu da kogi.
Wato Makwaɗin ba ta da gaɓa da kogi a garin Makwa inda abin ya faru.
Ko kadan ko kadan, kawai da yake da ruwa kusa da Makwa kilomita 15 daga Makwa.
A game da adadin mutanen da ita wannan ambaliyar ta shafa, kamar a halin yanzu ana iya bayyana adadinsu?
Wanda aka rasa akwai wanda suke raye ko kowanne.
Bari mu fara da waɗanda suka rasa rayukansu.
A daba wannan kawai ba wanda zai iya faɗa.
Amma kun tabbatar da nawa?
Kai, yanzu dai haka ina ganin kusan 200 fa. Ka san abun nan yanda ya zo yana ta rushe-rushe gidaje ne kuma mutane na suna ciki. Gidan ya rushe akan mutane da yawa, yanzu ma ana gina kasa ne ana kwashe mutane.
Kana nufin cewa baya ga mutane 200 ɗin da kake faɗa, akwai yiwuwar akwai waɗanda ba a gani ba har yanzu suna ƙasa?
So you cannot kai To bari in gaya ma, akwai mota man da yake wuce ba mutanen Makwa ba ne. Wannan bosin nan da yake kwashe mutum 22 wallahi haka wayar ya wuce da su. Ina kawai da na ce yana kusa da Makwa ana kiran shi Raba. Su suna kawai sun ce su ga mutane cikin bus ne yana wucewa River Niger.
Ka ce gidaje da dama sun rushe. Mutanen da suka rasa muhallansu sakamakon wannan ambaliyar a yau suna ina?
Eh, wasu sun je gidan dangin su, wasu kuma sun je IDP camp.
Waye ya buɗe wannan sansanin?
A wallahi NEMA ne.
Hukumar agajin gaggawa.
Eh, hukumar agajin gaggawa su ne wallahi. Sun kawo mana tamfoli, sun kawo mana katifa, sun kawo mana abubuwa dai da yawa ka har da abinci ma sun kawo mana.
Dukkanin mutanen da abun ya shafa kowa ya samu mafaka kenan?
A ba duka ba ne.
To a matsayinka na ɗaya daga cikin shugabannin al'umma a yankin a yau, miye buƙatar ku ta gaggawa daga hukumomi da kuma sauran ƙungiyoyin agaji?
Amma wallahi bukatan mu ta gaggawa, eh, gaskiya suna talla akwai dai sun taimaka mana. Ya bagara abinci na shigowa sosai, kayan da za a samu wasu ma kaya suke kawowa. Amma ni dai abun gaggawa da nake so gwamnati ta buɗe a samu fili a yi masa sabon gini a kwashe su daga gurin.
Dama wannan wurin da muke zance ya taɓa fuskantar wani abu mai kama da haka ne a baya?
Eh, ya taba ma ba kai ko kwatan kwatan ma bai kai na wannan ba. Kai na lila abun ya fasa anyan jirgin kasa yana wajen fa ka ga irin anyan da aka yi ma wallahi ya fasa shi ya yanke anyan na guda.
To, sakatare, muna godiya sosai, Allah ya kyauta.
Amin amin, na gode.